والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإسلام أحمد بن عبد السلام بن تيمية الحراني الدمشقي رحمه الله تعالى: فصل. وكل ما خالف ما جاء به الرسول لم يكن عنده علم بذلك ولا عدل، بل لا يكون عنده إلا جهل وظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى، وذلك لأن ما أخبر به الرسول فهو حق باطنا وظاهرا، فلا يمكن أن يتصور أن يكون الحق في نقيضه، وحينئذ فمن اعتقد نقيضه كان اعتقاده باطلا، والاعتقاد الباطل لا يكون علما. وما أمر به الرسول فهو عدل لا ظلم فيه، فمن نهى عنه فقد نهى عن العدل، ومن أمر بضده فقد أمر بالظلم، فإن ضد العدل الظلم، فلا يكون ما يخالفه إلا جهلا وظلما وظنا وما تهوى الأنفس. وهو لا يخرج عن قسمين: أحسنهما أن يكون كان شرعا لبعض الأنبياء ثم نسخ، وأدناهما أن يكون ما شرع قط، بل يكون من المبدل، فكل ما خالف حكم الله ورسوله فإما شرع منسوخ وإما شرع مبدل، ما شرعه الله بل شرعه شارع بغير إذن من الله، كما قال: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. لكن هذا وهذا قد يقعان في خفي الأمور ودقيقها باجتهاد من أصحابها.
الذين استفرغوا.
نعم. نعم.
استفرغوا فيه.
نعم. استفرغوا فيه وسعهم في طلب الحق، ويكون لهم من الصواب والاتباع ما يغمر ذلك، كما وقع مثل ذلك من بعض الصحابة في مسائل الطلاق والفرائض ونحو ذلك، ولم يكن منهم مثل هذا في جلي الأمور وجليلها، لأن بيان هذا من الرسول صلى الله عليه وسلم كان ظاهرا بينهم، فلا يخالفه إلا من يخالف الرسول، وهم معتصمون بحبل الله يحكمون الرسول فيما شجر بينهم، لا يتقدمون بين يدي الله ورسوله، فضلا أن يتعمد
فضلا عن تعمد.
نعم، فضلا عن تعمد مخالفة الله ورسوله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin ran Talata. Yau muna 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan tara shekarar miladiya 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar al-Imam Sheikh al-Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala.
Amin.
Wannan shine darasinmu na 86 a wannan littafi. Kamar Kamar yadda muka sani, wannan littafi yana magana akan wato hanyar bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai alkawari inda har za su yi imani kuma su yi taƙawa, to Allah zai hore musu hanyar da za su iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Za su iya bambance tsakanin hanyar Annabi sallallahu alaihi tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na gaskiya, abin da masu cakuɗa addini suka zo da shi na ƙarerai. Mala ya ce faslun wa kullu man khalafa ma jaa bihi ar-rasul lam yakun indahu ilmun bidhalika wala 'adlun, bal la yakunu indahu illa jahlun wa dhulmun wa dhannun wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Mala ya ce wa kullu man khalafa ma jaa bihi ar-rasul, duk wani wanda ya saba wa abin da manzo ya zo da shi, lam yakun indahu ilmun bidhalika, to ba ya da wani ilimi da ya danganci abin da manzo ya zo da shi, wala adlun, ba shi da wani adalci tare da shi, bal la yakunu indahu illa jahlun wa zulmun wa dhannun, ba abin da ke tare da shi sai jahilci da zalunci da shaci faɗi, wa ma tahwa al-anfusu, da abin da zukata ke so, wala qad ja'ahum min rabbihim al-huda, kuma haƙiƙa shari'a ta zo musu daga ubangijinsu. Wa zalika, yadda al'amarin yake, li'anna ma akhbara bihi ar-rasul fa huwa haqqun batinan wa zahiran. Duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta shi, duk wani labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, to gaskiya ne a baɗininsa da zahirinsa, cikinsa da wajensa. Fala yumkinu an yutasawwara an yakuna al-haqqu fi naqidihi, ba zai ta yiwu ba a hankalci cewa wato gaskiya tana tattare da abin da yake kishiyanci abin da manzo ya zo da shi. Wa hina idin, to in haka ne, faman i'taqada naqidahu, duk wani wanda ya kudirce kishiyar abin da Annabi ya zo da shi, kana i'tiqaduhu batilan, to aqidarsa ta zamo lalatacciya. Wal i'tiqadu al-batil, lalatacciyar aqida kuwa, la yakunu ilman, ba za ta taba zama ilimi ba. Wa ma amara bihi ar-rasul fa huwa 'adlun la zulma fihi. Don abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi adalci ne, babu zalunci a cikin sa. Faman naha anhu, wanda duk zai hana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, faqad naha 'anil 'adli, to yana hana adalci ne. Wa man amara bi diddihi, wanda ya umarni da kishiyar abin da manzo Allah ya umarni da shi, faqad amara bil zulmi, to hakika ya umarni da zalunci. Fa inna didda al-adli zulmu, domin zalunci shine kishiyar adalci. Fala yakunu ma yukhalifuhu illa jahlan wa zulman wa dhannan wa ma tahwa al-anfus. Abinda ya saba wa abin da Annabi ya umarni da shi ba zai taba zama ba sai jahilci, kuma zalunci, kuma zato, wato shaci faɗi, sannan da abin da zukata suke so. A nan malam yana ba da wato wata formula, wata ƙa'ida da za ka iya gane abin da yake gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wannan la shakka gaskiya ne. Kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi adalci ne. Babu wani abin da Annabi ya zo da shi wanda ba gaskiya ba kuma ba adalci ba. Saboda duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yayi umarni da shi ko yayi hani, to daga Allah ne, ba gaban kansa yake yi ba. Abin da Allah ya yi masa umarni ne, ya yi masa wahayi yake zartarwa. Duk abin da kuma Allah ne ya zartar da shi ko ya umarni da shi ko ya ba da labarinsa, to gaskiya ne kuma adalci ne. Kamar yadda ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Kalmar Ubangijinka ta cika ta fuskar gaskiya da kuma adalci. Wato idan labari ne Ubangiji subhanahu wataala ya bayar, to babu shakka gaskiya ne. Idan kuma wani hukunci ne Allah ya yi, to hukuncin na adalci ne, babu zalunci a cikinsa. To idan haka kalmar Ubangiji take adalci ne da gaskiya ne da adalci, to.
To duk abin da annabi ya zo da shi, tunda daga Allah yake zuwa da shi, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba wani abu da nake bi sai abin da aka yi min wahayi. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa yake umarni da shi wahayi ne daga Allah, kaga zai zanto shi ma gaskiya ne kuma adalci ne. To a haka kenan dukkan wani abu da za a zo da shi da ya ci karo da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wannan abun ba zai taɓa zama gaskiya ba, ba zai taɓa zama adalci ba. Saboda haka duk wani wanda ya saba wa abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na sunnarsa, to babu shakka wannan ba shi da wani ilimi na gaskiya na hakika. Domin ilimi na gaskiya shine abin da Allah ya ce da manzansa. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wanda shine ilimi. Duk wani abin da mutum zai zo da shi sabanin abin da Allah ya faɗa da manzansa, to ba ilimi yake zuwa da shi ba. Saboda haka duk mutumin da zai yi magana ta ilimi shine wanda zai riƙa magana yana cewa Allah ya ce, yana magana yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana kawo ayar Alqur'ani a mahallinta, yana kawo ingantattun hadisai a mahallinsu. To wannan shine ilimi. Abinda duk yake shiyanci wannan, duk wata magana da za a tura ita ta warware aya Alqur'ani ko ta warware hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba ilimi ba ne, jahilci ne. Saboda haka mai irin wannan magana magana yake ta jahilci, sannan kuma ba mai ilimi ba ne, jahili ne. Duk mutumin da zai faɗi abin da yake kishiyantar abin da Allah da manzansa suka zo da shi, to wannan ba mai ilimi ba ne, jahili ne. Abin da yake tare da shi ko ba ilimi ba ne. To shine yake cewa wa kullu man khalafa ma jaa bihi ar-rasul lam yakun indahu ilmun bidhalika wala adl. Duk wanda ya kasance yana saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana saba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wannan ba shi da wani ilimi da ya danganci abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma abin da yake faɗa ba adalci ba ne, ba adalci ba ne, zalunci ne. Bal la yakunu indahu illa jahlun wa zulmun wa dhann. Abinda duk yake faɗa jahilci ne, zalunci ne, kuma shaci faɗi ne, ba gaskiya ba ne. Don abin da yake shiyanci abin da Allah ya zo da shi, yake umarni da shi, to wannan jahilci ne, shaci faɗi ne. Abinda Allah ya zo da shi da manzansa shine ilimi. Allah yana cewa qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa adh-dhanna wa in antum illa takhrusun qul falillahi al-hujjatu al-baligha. Allah ya ce ba komai kuke bi ba. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin kuna da wani ilimi da za ku fito mana da shi? Wato kuna da wata saukakkiyar aya ko wani ingantaccen hadisi da za ku bayar a cikin abin da ake tattaunawa a kansa, ko cikin abin da kuke da'awa kuna cewa addini ne? Kuna da wani ilimin da za ku fito da shi? Allah ce in tattabi'una illa dhann, ba komai kuke bi ba sai shaci faɗi, sai shaci faɗi kawai, wani zaton ku ne da kuke kawowa a zuciyarku shi kuke faɗa. Wa in antum illa takhrusun, ba komai kuke yi ba sai shaci faɗi. Saboda haka Allah shi ke da hujja, isasshiyar hujja. Qul falillahi alhujjatul baligha. Allah shi ke da isasshiyar hujja, abin da zaka danganta shi zuwa ga Allah da manzansa, wannan shine hujja. Amma duk abin da zaka yi na shaci faɗi da roman baka da misali da mafarkai, duk wannan ba zai taɓa zama hujja ba da za a karata da abin da Allah da manzansa suka zo da shi. Shi ne ma ya ce wa ma tahawal anfusu, da zukata suke so, wala qad ja'ahum rabbihumul huda. Abinda kawai san ran mutum yake sha'awa shine kawai yake faɗa. Duk wanda kowa ya saba wa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to ƙarshe zai bi san zuciyarsa ne. Daman ɗayan biyu ne, ko dai ya bi abin da manzo Allah ya zo da shi, ko ya bi san zuciyarsa. In ya bi abin da manzo Allah ya zo da shi, to ya kuɓuta daga bin san zuciya. In kuma ya bar abin da manzo Allah ya zo da shi, to ya fada cikin san zuciya. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya hanyar guda biyu ce rak, ko dai a ansa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a bi san zuciya. Allah ce in ba su ansa maka kiran ka ba ya Rasulullah, to ka sani san zuciyarsu suke bi.
Saboda babu wani, ba wata hanya ta uku. Ko dai mutum ya zama ɗan sunna ne ko kuma ya zama ɗan biɗa ne, ɗan son zuciya. Amma ba zai zama tsakiya ba, shi baya sunna a ce gashi nan dai. Wannan sai dai a faɗa da baka kawai. Amma dole yana ɗaya. Ko dai yana yin sunnar to sunnar yake yi. Ko kuma baya sunnar to biɗa yake yi. Ko bai ce biɗa yake ba, biɗa yake yi. Saboda ita sunnar ita ce alamar barin, wato barin biɗa. Wacce fa in lam yastajibu lak, in ba su ansa maka ba, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Babu wani abu kuma na tsakiya, wani neutral, shi a tsakiya yake, shi ba na shi ba na. Dole sai ya zaɓi dai ko wannan ko wannan. Fa dai na najidai da Allah ci hanyoyi guda biyu, imma shakiran imma kafura, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Akwai wani abu a tsakiya? Babu komai. To saboda haka ya ce wannan abin da suke faɗa ba ilimi ba ne, matuƙar ya saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi. Ce wannan ba ilimi ba ne, jahilci ne, zato ne, sannan kuma bin son zuciya ne, sannan kuma zalunci ne. Wa zalika li anna ma akhbara bihi ar-rasul fa huwa haqqun batinan wa zahiran. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin sa to gaskiya ne ciki da waje. Wannan shine alamar yadda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne. Kalmar da kake faɗa, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka yarda cewa shi manzon Allah ne. Me yake nuna cewa ka yarda? Ka gaskata shi akan duk labarin da ya bayar. Ka yarda ba makaryaci ba ne, ba kuma wanda zai faɗi shaci faɗi ba ne, zai faɗi abin da yake da tabbas a kansa ne. Saboda haka ko ka san abin ko baka san shi ba, ko ya kama hankalinka ko bai kama hankalinka ba, wannan kai ta matsewa. Amma dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, shi mai gaskiya ne. Saboda haka shine tasdiquhu fima akhbar wa ta'atuhu fima amar wal ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Wannan shine ma'anar kalmar ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da yawa mutane suna faɗar ta amma ba su san ma'anarta ba. Cewa na shaida annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, shine ka yarda ka gaskata shi a duk labarin da ya bayar. Ka yarda ka yi masa da'a cikin duk wani umarni da ya bayar. Ka yarda ka guje wa dukkan wani abu da ya gargaɗi kansa ya hana. Wannan shi ne ma'anar ka shaida cewa shi manzon Allah ne. Amma in za ka faɗa da fatar baki,
sannan kuma ka yi abin da kanka yake so, ka ƙaryata maganganunsa, ka yi watsi da umarninsa, ka yi kuma abin da ya hana yi, kuma kana faɗar magana ta fatar baki. Wannan shi ne Allah ke cewa
zalika qawlu bi afwahihim. Magana ce kawai ta fatar baki. Maganar fatar baki ba ita ce ake la'akari da ita ba, ana la'akari da abin da ya ɗarsu a zuciya, sannan ayyuka suka gaskata shi. Kamar yadda Al-Hasan al-Basri yake cewa laysa al-imanu bit-tamanni
wala bit-tahalli, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ba cika baki ba ne da burace-burace, ba kuma kayan ado ba ne da za ka yi ado da shi, a'a. Imani shi ne abin da ya dasu a zuciya kuma ayyukan suka gaskata shi.
Aikin gaɓoɓi shi ke gaskata abin da zuciya ta ƙudurci. Da abin da gaɓoɓinka suke yi shi yake nuna abin da yake cikin zuciyarka, don ita zuciyar dama ita ke ba wa gaɓoɓin umarni. Idan salaha al-qalbu salaha al-jasadu kulluhu. Saboda haka in zuciya ta gyaru duk jiki ya gyaru. Saboda haka da duk mutumin da kaga ya samu istiqama, to zuciyarsa ce ta fara samu istiqama. Idan ta samu matsala to gaba ɗaya lamuransa za su taɓarɓare. Shi yasa gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzancinsa shine gaskata duk abin da ya ba da labarinsa, kai da cewa batinan wa zahiran, ciki da waje haka yake. Fala yumkinu an yutasawwar an yakuna al-haqqu fi naqidihi, ba zai yiwu ba a yi tunanin samun gaskiya a cikin kishiyar abin da Annabi ya zo da shi. A ce ga sunna ita ce abin da Annabi ya zo da ita, ga biɗa Annabi bai zo da wannan ba, kuma wannan abin da Annabi bai zo da shi kuma shi ba zama gaskiya. Biɗa ita ce take kishiyartar sunna, kamar da aka sani shirka take kishiyartar tauhidi, ikhlasi yake kishiyartar munafici. To haka nan abin da biɗa take kishiyartar sunna. To duk abin da aka ce kishiyar sunna ne, Kuma ya zanto shi ma gaskiya, to abubuwa biyu masu warware juna ba za su taɓa zama gaskiya ba, sai dai ɗaya ya zama gaskiya, ɗaya ya zama ƙarya. Amma duka biyun su zama gaskiya ba zai yiwu ba. Dole sai an samu ɗaya ne zai abin da annaqidani la yajtami'a. Abubuwa biyu masu warware juna ba za su haɗu ba. Dole aka samu ɗaya, a samu ɗayan ya tafi. A ce rai da mutuwa, rai ko mutuwa. A ce mutum ya mutu kuma yana da rai, ba zai yiwu ba. Ko dai ya mutu ko kuma yana da ran. Ba za su abin nan, ba za su haɗu ba. To haka abin nan, a ce ga mutum da yana motsi kuma a tsaye ke cak. A ce sakin ne mutaharrik, sukun wal haraka naqidan ne. Ko dai mutum ya zama mutaharrik ne ko ya zama sakin. Amma ya zama a lokaci ɗaya sakinin mutaharrik, hada la yutasawwar. To haka nan la yutasawwar, ba za yi a yi tunanin haɗuwar bid'a da sunna su haɗu ba, za su haɗu ba. Kuma idan har zanto sunna ita ce gaskiya, to bid'a ƙarya ce. Saboda haka kaga ba za a samu bid'a hasana ba. Da zama hasana kuma ta kishiyanci abin da annabi kuma ta zama hasana, ai ba zai yiwu ba. Shine ya ce wa hina idhin, to tunda haka ne, fa man i'taqada naqidahu kana i'tiqaduhu batilan. Duk wanda zai kudirce kishiyar abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to abin da ya kudirce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Duk wani abin da aka ce aqida ce, to ya zanto annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fara kudirce ta. To in ya kudirce ta gaskiya ne. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin sa na sifofin Allah gaskiya ne. Abin da alqur'ani ya zo da shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata na sifofin Allah, duk wannan gaskiya ne. Wani wanda zai zo da kishiyar abin da annabi ya zo da shi na sifofin Allah, to wannan babu shakka ya zo da wani abin da ba zai zama gaskiya ba, sai dai zama ƙarya. Saboda haka aqidar ka ta gaskiya ita ce wacce ta dace da aqidar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Don aqidar da ta saba wa ta annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan aqidar ba gaskiya ba ne. Shi yasa dukkan wata aqidar da za ta yi tawilin sifofin Allah, ta canza musu ma'ana, bayan kuma babu wani hadisi ƙwaya ɗaya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya canza ma wannan sifar ma'ana. Da sifatul istiwa, daidaito na ubangiji akan al'arshin sa, da alqur'ani yayi ta nana tashi, yayi ta nana tashi alqur'ani a wajen gurare bakwai a cikin alqur'ani. Allah yana cewa ya daidaita akan al'arshin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa bai taɓa faɗar wata fassara da ta saba ma wannan da alqur'ani ya zo da ita ba, sai daga baya-baya can bayan wasu shekaru masu yawa wasu su bayyana su canza wa ma'anar abin da su canza wa ayar ma'anar, kuma ya zanto nasu ne gaskiya na annabi ba gaskiya ba. Kaga ai hankali ba zai karɓi wannan ba. Shi yasa ce ba zai taɓa yiwa ba a suranta cewa wai gaskiya tana cikin kishiyar abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kudurce. To haka dukkan abin da wani ya kudurce kishiyar abin da annabi ya kudurce, to ba gaskiya ba ne. Wal i'tiqadul batil, shi kuma ita kuma aqidar da ba gaskiya ba, la yakunu ilman, ba zai taba zama ilimi ba. Saboda haka kaga wasu tawili da suka zo daga baya, har aka samu wasu suka yi ƙarfin hali da jara'a suke cewa tariqatu salafi aslamu wa tariqatu khalafi a'lamu wa ahkamu. Wai hanyar magabata suna sahabban annabi da tabi'ai da limaman shari'a, waɗanda suke ɗaukan ayoyin sifofin Allah subhanahu wata'ala da hadisai da suka zo akan zahirinsu ba tare da suna musu tawili ba, suka ce aslamu, wannan tafi zama kuɓuta, baka kutsa ba, ballantana ka je ka yi abin da za ka bar abin yadda Allah ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa, kai ma ka ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa, baka canza masa ma'ana ba. Suka ce to wannan yafi zaman lafiya. Amma kuma sai suka dawo sai suka ce wa tariqatul khalafi, hanyar ɗan baya-baya su kenan da suka zo daga bayan sahabbai, a'lamu, ta fi cika ilimi, saboda wani za su kutsa su gano wasu ma'anoni da sahabban annabi su gano ba. Don haka ya fi zama ilimi kuma ya fi cike, ya fi zama cikar hikima, saboda suna da cikar ilimi da cikar hikima. Kaga kenan a nan sun danganta wa tariqatul khalaf, sun danganta mata jahilci, sun kuma danganta mata wauta.
Sun danganta mata aljahal wa safa, cewa hanyar magabata hanya ce take tare da jahilci, amma dai mutum ya kuɓuta tunda bai ma gwada kwanjinsa ba, amma sun gwada kwanjinsu kuma sun yi nasara, saboda haka suke tare da ilimi.
To shi ne ana yake tafiya ya ishara cewa ba
zuwa ga wannan zai taɓa zama ya zama naƙidin abin da annabi ya zo da shi ba ya zama ilimi. Ba zai zama ilimi ba, sai dai ya zama jahilci, amma ba zai zama ilimi ba. Wa ma amara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, fa huwa adlun, to adalci ne, la zulma fihi, babu zalunci a cikin sa. Duk wani abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi,
to wannan abin adalci ne a cikin sa,
saboda umarnin Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, nashi na kansa ba.
ba umarnin sa
In ya ba da umarni, to da umarnin Allah ya bayar. Allah ya masa ya fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Allah ya ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka.
Ka tsaya kyam inda aka umarce ka, da kai
waɗanda suka tuba tare da kai, kan kuce iyaka.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wuce umarnin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Duk kuma wani umarnin da Allah ya bayar adalci, babu zalunci a cikinsa. Allah bai kasance mai zalunci ba. Faman naha anhu faqad naha anil adl, wanda zai zo ya hana abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, to ya kamar yana hana adalci. Wanda duk zai hana abin da annabi ya umarni da shi, to yana so ya hana adalci ne. Wa man amara bi diddihi, wanda kuma zai umarni da kishiyar abin da annabi ya zo da shi, faqad amara bil zulmi, to yayi umarni da zalunci. Fa inna didda al-adl zulm, domin in aka ce adalci to kishiyarsa shine zalunci. Kishiyar adalci zalunci. Wala yakunu ma yukhalifuhu illa jahl. Saboda haka
a taƙaice dukkan wani abin da ya saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wani abu ba zai taba kasancewa ba sai dai ya zanto jahilci, wa zulman, ya zanto zalunci, wa zannan, akwai wawun a nan, ya kuma zamo wato shaci faɗi, wanda suke cewa inna zunnu illa zannan wa ma nahnu bimustaqinin, shaci faɗi kawai muke, ba mu da yaƙini. To duk abin da kaji ana ba a da yaƙini, ba a da shaci faɗi ake, to wannan ba hanyar manzon Allah bace. Wa ma tahwa al-anfus, kuma abin da kawai zukata ke so ne, ba shari'ar da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi da ita ba. Wa huwa la yakhruju an qismaini. To shi wannan abin da ya saba wa hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai fita daga abubuwa biyu ba, wato kashi guda biyu. Ahsanuhuma an yakuna shar'an li ba'd al-anbiya'i thumma nusikh. Zanto wani ya zo da wata shari'a ta wani daga cikin annabawan da suka gabata, amma shari'ar annabi ta shafe wannan shari'ar, saboda duka annabawan da suka gabata kowane Allah ya sanya masa shari'a da tsarin rayuwa, duk sun yi tarayya a tauhidi, amma abin da ya shafi shari'a, yadda za su yi bautar Allah da yadda za su yi mu'amala a junansu, wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowanne daga cikin ku mun sanya masa shari'arsa da tsarin rayuwarsa. To annabi sallallahu alaihi wasallama shine da ya zo da shari'arsa da alqur'ani sai ya rinjaye akan dukkan wata shari'a, shine wa muhaiminan alai, Allah ya ce yayi galaba akan dukkan wata shari'a da ta gabace shi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shari'arsa ta danna kowace shari'a, ta danna shari'ar annabawan da suka gabata duka har zuwa na ƙarshen su kafin aiko annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi Isa alaihi salam. Saboda haka shari'arsa ta danne wannan.
To idan mutum ya zo da wani abin da ya saba wa
annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi kyan abin da za a gani tare da shi ya zo da wani abin da da can wani annabi daga cikin annabawa an sa shi, an ba shi damar yayi wannan. To amma zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam an shuke wannan. Wannan shine mai dan dama dama, wato wata bid'a ce dai, amma kuma a da can akwai sanda ta zama shari'a, akwai sanda ta taba zama shari'a. Kamar yanzu ana maganar
zubewa, ana gaishe da mutum yana tsaye, ana zubewa, ana
abin nan.
Sai wani ya ce maka ai Alqur'ani ya ba mu labarin kisar Annabi Yusuf da ƴan uwansa, kharru lahu sujada, suka faɗi suka yi masa. To kaga yana faɗar hikayar abin da yake a cikin shari'ar Annabi Yusuf alayhi salam. Annabi Yusuf alayhi salam ya yi aiki da shari'ar kakansa Annabi Ibrahim alayhi salam, cewa tabatu millata aba'i. Saboda ya bi hanyar Annabi Ibrahim ne da kuma ‘ya'yan Annabi Ibrahim, wato iyayensa. To amma shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce ta zo da kamalar tauhidi, wato da tsare dukkan wata hanyar da za ta iya kaiwa ga shirka. Ko da wanda ya yi ta ba shirkan yake nufi ba, amma yau da gobe in ana tafiya za a kai ga yin shirka. To shari'a da Annabi ya zo da ita sai a datse hanyar. Kada ma a bar wani ya bi hanyar, saboda wata rana zai bille can wajen shirka din. Shi ne himayar da Annabi ya zo da ita, himar tauhid. Duk abin da yake zai taɓa tauhidi,
ko da asalinsa ba zai zama ya ci karo da tauhidi ba, amma kuma yau da gobe zai iya kaiwa zuwa ga tauhidi. To shari'a musulunci da ta zo sai ta dace. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin hadisin Mu'adh bin Jabal, lokacin da suka zo za su suka nemi Annabi ya musu umarni su faɗi su yi sujjada, saboda sun gana yi ma sarakunan da suka gani, sarakunan Farisa da Rum, ana musu irin wannan. Haka su ma su bari a siyo Annabi. Annabi ya hana su, ce law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha li'izami haqqihi 'alayha. Da akwai wanda zai yi umarni ya yi ma wani sujjada, to da sai ce mata ta yi wa mijinta saboda girman haƙƙinta da yake kansa. Wanda ya nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam
ba zai umarni da ya yi sujjada ba, zai umarni da sujjada ba. Kaga an shafe wancan abu. To kaga mafi ƙarancin abin da zaka ce, wani ya zo da wani abu
ya saba wa shari'ar sallallahu alaihi wasallam, amma yana da wani tushe can a baya an taɓa yi. To wannan shine mafi sauƙi ya zo da wani abin da ya saba wa shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba zai zama ilimi ba, ba zai zama gaskiya ba, zai zama adalci ba. Inda har ya ci karo wancan ka'ida ta farko tana da, inda ya ci karo da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai zama ilimi ba, ba zai zama gaskiya ba, ba zai zama kuma adalci ba. Saboda haka dukkan wani
abin da yake shari'ar annabawa da suka gabace mu ne
an shafe ta, ba a aiki da ita. Amma sai ga wasu suna yawo wai ya so zabura, wai na karanta zabura. To kai ga Alƙur'ani ka bar shi ka bi zabura. To wannan inda ma ya tabbata cewa wannan abin da yake karanta shi wanda yake karanta zabura ce, ai wannan shirman ba ita ce zabura ba, duk shirme ne. Amma rubuta masa zabura yana ta fama da ita. To ga abin da Alƙur'ani ya zo da shi, Allah ya ce wa muhaiminan alaihi. Alƙur'ani ya danna dukkan wasu littafan da suka gabata. Saboda haka hatta Annabi Isa da ya zo, ai ba duka abin da yake cikin Attaura aka tabbatar masa ba, an shafe wasu abubuwa. Wali uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, na zo dan in halatta muku wani abin da aka haramta muku. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya zo ya kawo wani abin da ya canza wasu abubuwa na dokokin annabawan da suka gabata. A dokar Annabi Musa alaihi salam, a shari'ar Taura, idan najasa ta taba guri sai dai ka yanke gurin da almakashi. Saboda haka in kana zaune yaro ya maka fitsari, sai dai ka sa almakashi ka yanke gurin, ba magana ka wanke. To saboda haka su aka shar'anta mu, saboda shari'ar Annabi Musa akwai tsanantawa, saboda yadda Yahuda suke da taurin kai, sai Allah ya
tsananta musu cikin abubuwa. Aka haramta musu kitse, aka ce haramun ne su ci kitse. To saboda haka kaga wannan shari'ar ta kau da zuwan Annabi Isa alaihi salam, shi da kansa ya zo halatta musu wani ɓangaren abin da aka haramta musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo ya zanto dukkan wani abu da dada lafiyayye to halal ne addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu mai cutarwa, kazanta, haramun ne addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم. Saboda haka dukkan wani abin da yake mai kyau ne, to annabi ya zo da umarni da wannan abin. Duk abin da yake mara kyau ne, annabi ya zo da hana wannan abin. Shine ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Sannan dukkan wani abin da yake lafiyayye ne da daɗa ne, to musulunci ya halatta shi. Babu wani abu mai daɗi lafiyayye ko musulunci ya haramta shi, babu shi. Sannan duk wani abu wanda yake mai cutarwa, ƙazantacce, musulunci ya haramta shi. Shi da saboda haka musulunci ya zo bi tahlili kulli tayyibin wa tahrimi kulli khabith. Duk wani abu mara kyau, mara daɗi, shi yasa kaga ba ta yadda taba ta zama halal. Ko ba a ce taba ba alqur'ani ba ka sa cikin tayyibatin, za ka ce taba tayyibatin ne? To ba ta cikin tayyibat, tana cikin khaba'is. To kuma dukkan abin da yake khabis haramun ne. Wanda idan da ce ma abin nan babu wasu abubuwa na cutarwa da take tattare da shi, tana ɗauke da abubuwan da masu yin ta su masu kamfanonin da suke yin ta su da kansu suke gaya maka cewa tana sa cutar kansa, tana sa cutar waye, suna ta gaya maka manya-manyan cututtuka, a rubuta a ce tana abin nan. To kaga ko wannan kadai ya isa, ko da ƙanshin turare take, wannan kadai abubuwan cututtukan ya isa zanto haramun ce. Amma yanzu shi ne ake samun wasu lalatattu ɓata gari suke sayan taba daga nan su kai ta Saudiya. Wai an ce ta fi gora samun kuɗi. An turo min wata mata ana ta jayayya da ita, wani malami ya ce da su taba ba haram ba ce, taba makaruhi ce, shan ki banza barin ki banza. Ce mata wannan malamin ya cuce ki, ya cuce ki, rasa abin da za ki kai ƙasa mai tsarki sai wannan ƙazanta. Mutane suna zuwa can su nemi gafarar Allah, ke kuma kina can kina zuwa da ki ƙara saba wa Allah, ki kusance shi ki saba masa.
Saboda
haka dukkan wani addini da ya gabata an shafe shari'a.
Duk wani abu
a cikinsa mai kyau, shari'a musulunci ta kyau.
wanda ya Duk wani abu mai kyau a cikin shari'o'in annabawa to addinin musulunci ya zama
da suka zo, mafi kansa. Saboda alqur'ani duk abin da yake nuna shi mafi kyau. Da hadha alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam.
Saboda duk
abin da yake cikin addinan da suka gabata mai kyau, to addini ya musulunci ya zo da wanda ya fi shi.
Saboda
Saboda kana so ka je ka ɗauki dukkan wani umarni da ya zo a cikin littattafan da suka gabata,
ka ɗau Old Testament, ka ɗau New Testament,
ka kwatanta,
ka yi comparative studies tsakanin Alƙur'ani da waɗannan littattafan guda biyu. Ka duba ka ga abin da ya zo nan mai kyau, ka duba kuma shari'a mai ta zo da shi ta musulunci, sai ka ga na shari'ar musulunci ya fi kyau, saboda ya dace da kowane zamani, da kowace irin al'umma, da kowace al'ada. Ba inda za a ɗauko shari'ar musulunci a ajiye ta cikin wasu mutane a ce saboda al'adar su shari'a ba ta yi daidai da su ba, babu. Sai dai in sun fita daga sifar mutane sun zama wasu abubuwa daban, mutum mutumi ko wani abu daban, amma dai mutane ne, ɗan adam, to shari'ar musulunci za ta tafi tare da shi. Idan Allah ya cire zare masa hankalin a koma kamar dabba, to kuma wannan kaga ai ta shari'a ta mutane ce ba ta dabbobi ba. Malam ya ce wa adnahuma, mafi kaskancin waɗannan abubuwa biyu, mafi kololuwar a ce abin da ka zo da shi da yake shinci na Annabi sallallahu alaihi wasallam da can a shari'ar wasu annabawa an taɓa halatta shi. Amma mafi kaskancin kuma kaso shine an yakuna ma shuri'a qattu, ya zanto sam ma a tarihin addinai ba a taɓa shar'anta shi ba. Bal yakunu min al-mubaddal, yana daga cikin abin da aka caccanza.
Fa kullu ma khalafa hukm Allah wa rasulihi, duk abin da ya saba wa hukuncin Allah da manzansa, fa imma shar'un mansukh wa imma shar'un mubaddal ma shar'a Allah.
Ko da zama shari'a ce amma an sha an soke tintin,
ko kuma ya zato aka juya ta, aka canza ta,
shari'a ce da ba ita ce shari'a
Allah ba.
Ma shara'ahu Allah, Allah bai shar'anta ta ba. Bal shara'ahu shari'u bi ghairi idhnillah. Wani ne kafa doka ne wata shari'a ne da ita a matsayin doka ba da izinin Allah ba. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu ababen tarayya ne da suka shar'anta musu wani abu a addini wanda Allah bai izini da shi ba. Wato Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana faɗar cewa kalmar shari'a tana da ma'anoni guda uku. Lafzu shar'i yana da ma'ani thalatha, ma'anoni guda uku. Ko dai zama shar'un munazzal, shar'un munazzal shari'a ce da aka saukar da ita daga sama. Allah subhanahu wataala shi ya aiko da mala'ika zuwa ga wani annabi aka kawo masa, shi ne shar'un munazzal. Ko ya zama shar'un mu'awwal, wato fahimta ce, shari'ar fahimta ce ta wasu malamai, wasu waɗanda suke masana shari'a su suka fahimto wannan daga cikin shari'ar suka yi bayaninsa, shi ne shar'un mu'awwal. Ko ya zama shar'un mubaddal, ko shari'a ce wacce ta zo amma ba ita ce ta asali ba, an canza ta. Shar'un munazzal shi ne abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a littafinsa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shar'un munazzal. Shari'a saukakkiya daga Allah ita ce shari'ar da Allah subhanahu wataala ya saukar a littafinsa, annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya yi bayaninsa a sunnarsa. To wannan wajibi ne akan kowa inda ya ce shi musulmi ne ya bi wannan shari'a. Ba wanda aka ɗauke wa bin wannan shari'ar, wanda kuma ya yi da'awar cewa shi an ɗauke masa ko ya ɗauke wa kansa, to ya kafirta. An gane ko? Ita wannan shar'un munazzal wajibi ne akan kowane musulmi da ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ya bi, ba wai zaɓi aka bashi ba. Ba zaɓi ne in ya ga dama ya ɗauka ba, in ya ga dama ya bari. Kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Aka ce ga hukuncin da Allah ya zartar, mu'mini namiji ko mace ba wanda yake da nashi zaɓin. Dole ya ɗauki zaɓin Allah, ba shi da zaɓi a nan. Wannan shine shar'un munazzal. Shar'un mu'awwal shine wanda shine mahallin ijtihadi, mawridun niza wal ijtihad. Mahalli ne na ijtihadi, malamai ne suka ce wannan abu ga hukuncin sa, ga kiyasi da muka yi, ga mun gane cewa wannan abin zai ɗau hukunci kaza. Ce ne ake cewa mazhabar wani, mazhabar wani, mazhabar wani. Ce mazhabar Malik ko mazhabar Shafi'i, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Imam Ahmad. Wannan duka abu ne da malamai suka gano, suka ce ga hukuncin da suke sa tsammani shi ne hukuncin Allah da ijtihadin su. Wannan ba wanda za a wajabta wa sai ya bi wannan, ba kuma haramta mutum binsa ba. Ba a wajabta maka dole sai ka bi shi ba, ka ce dole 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 sai ka yi, ba ka zama malikiya ko ka zama hanbaliya ko ka zama shafi'iya ko ka zama hanafiya ko ka zama zahiriya, ba dole ba ne. Abin da ka gamsu da shi ta fuskar fatawa, saboda abin da ka gane na dalilai, ko kuma a'a ka gamsuwa da malamin da yake baka fatawa, shi kenan. Daman cewa ake fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku je ku tambayi masana in ba ku sani ba. Wannan shi ne abin da aka dora maka. In baka cikin masanan to tambayi masanan. Abin da duk suka gaya maka ka samu tsira a gaban Allah. Ka yi abin da shi ya ce ka yi. To wannan shine shar'u mu'awwal. Ijtihadi yana ciki. Waɗanda suke ijtihadi a cikin wannan ɓangaren ba bisa san zuciya ba. To idan mutum ya dace da shar'ul munazzal, to yana da lada rubi biyu, yana da lada kashi biyu. Ladan ijtihadin sa da kuma ladan dacewar da yi. In kuma ya ijtihadi ya kuskure, yana da lada ɗaya, shi ne na wannan ijtihadi da yayi kuma kuskuren sa abin da aka masa. Wannan ƙarƙashin ash-shar'ul mu'awwal. Sai shar'u mubaddal shi ne wani abin da za a zo da shi wanda ya kishiyanci abin da manzo Allah ya zo da shi, shine abin da muke magana akan sa yanzu. Saboda haka da hadisan ƙarya suna cikin shar'u mubaddal. Duk rubabbun hadisai za a dinga kawo da su ba sa cikin littattafan dawawinul Islam. Malamai tuntuni sun yi magana akan su, watsatsin hadisai ne ko ma yanzu aka kirkiro su. Wasu hadisan ma kwata-kwata ma maƙaryatan baya ma ba su san su ba. Sababbin maƙaryata ne suka zo da su.
To wannan duk suna ƙarƙashin ash-shar'ul mubaddal. Haka nan tafsirai da za a fassara Alƙur'ani, fassara ta san zuciya, fassarar da ta saba fassarar Annabi, ta saba fassarar sahabbai, ta saba fassarar malamai na ƙwarai, tafasirul maqluba, wannan duk suna cikin ash-shar'ul mubaddal. Duk bid'o'i, duk wata biɗa tana ƙarƙashin wannan kaso na uku, shine ash-shar'ul mubaddal. To wannan baya halatta ga wani ya bi wannan shari'a. Duk wata doka da wani ɗan adam zai zauna ya tsara ta ci karo da ta Allah, tana cikin ash-shar'ul mubaddal. In kaga ka bi ta, to tilasta maka akai, ba ka dai ka iya. Amma shari'a ba ta yarda da abin ba saboda ya saba doka ta Allah. To sai dai wani abu ne kana ƙarƙashin wani tsari irin wanda muke ciki a yanzu, wani abin ka ko ka so haka za a tirsasa ka kai, in ya so kai Allah ya isa. To kaga wannan Allah ya sani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wannan shine shar'ul mubaddal. Shar'ul mubaddal duk wata biɗa ta ƙarƙashin sa, duk wani hadisi mawdu'i, hadisi
jiddan, hadisin da malamai suka yi suka soke shi, suka yi magana akan bacin sa,
to yana ƙarƙashin shar'ul mubaddal. Duk wani abu na son zuciya yana ƙarƙashin, duk wani tafsiri gurɓatacce da aka yi wa Alƙur'ani yana ƙarƙashin shar'ul mubaddal. Duk wasu dokoki na ɗan adam da zai kirkiro su karo da Allah yana ƙarƙashin shar'ul mubaddal. Shari'a ce amma kuma shirkitacciya ce. To shine yake cewa waɗannan abubuwan da suke zuwa da su da suka saba wa shari'ar Allah, mafi kyan abu daga cikinsu shine wanda da can yana da wani asali, amma aka soke asalin, annabi ya zo da wani abu daban. Ko mun ce duk abin da shari'ar da annabi ya zo da shi to ta fi wancan kyau. Ba a taɓa canzawa annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da yake ƙasa ko abin da yake ko ƙasa ko bai kai wancan na farko ba. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Amma Allah subhanahu wataala ya zo da wani abu ƙasa, babu shi. Saboda haka abin da Alƙur'ani ya zo da shi ahda, ya fi zama shiriya, ya fi zama akan hanya madaidaiciya mai kakkiya. Mafi munin kaso da zai fada ciki shine ya fada cikin ashar'ul mubaddal, ya fada cikin shari'a wacce jirkita ta aka yi, wani ne ya zo ba da izini ba ya shar'anta ta. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Kaga yace min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shi addini ba a yin shi sai da izini. Ba yin addini da ka ko ka ce to ina annabi ya hana. Ka san akwai wanda aka ce kaza biɗa ne, ka kama inda annabi ya hana. To shi addini ba hanin ake cewa, izinin ake fara ake tambaya ina aka yi, in baya cikin izini to an hana. Saboda ay am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Duk abin da Allah bai izini ba, in addini ne to Allah ne yake cewa ayi. Shi ƙofar addini a rufe take rub, sai abin da aka buɗa maka. Inda aka buɗa maka shi aka yarda ka shiga. Inda duk ba buɗa maka ba to baka da dama ka buɗa wa kanka. Saɓanin abin da ya shafi rayuwa, abin da ya shafi mu'amala, wanda shi kuma a buɗe yake. Ba inda aka yarda ka rufe sai inda shari'a ta rufe. Abin da ya shafi rayuwarmu, mu'amalarmu, faɗi tashinmu da yau da gobe, kasuwanci, abinciccika, sutura, waɗannan duka komai a buɗe yake. Ba ka da iko ka rubi wani ɗinki na wani kawai haka saboda kawai ɗinkin sabo ka ce wannan biɗa ce ka harka masa. Ce saboda kai baka taɓa ganin ɗinkin a jikin wani, a'a. Ko wata mota da ya shiga ka ce ita wannan mota biɗa ce, ko wani gida da ya gina ka ce wannan gidan biɗa ce, ba ka da iko. Ko wani abinci da ya zo, wani haɗe-haɗen abinci ba cutarwa zai ba kuma kawai ka ce saboda kai ba kwa ci biɗa ce. A'a, a hakar harkar rayuwa da harkar mu'amala nan biɗa ba ta shiga. Kamar harkar auratayya, auratayya mu'amala ce. Mu'amala ce. Akwai abubuwan da shari'a ta sa sharaɗi a aure, a samu kaza, a samu kaza, a samu kaza. Sauran abubuwan mu'amala ce. A nan ba za ka zo ka fiffige ba, ka ce dole sai komai an kawo maka nasi, lefe ina aka ce ai lefe, ko dan na gani ina so ina aka ce a kama.
Wannan al'ada ce take hukunta take abin da ake buƙata ya zanto dai auren nan an yi shi bisa waɗannan rukunan aure da ake buƙata. La nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidi adl. A samu wali, a samu sadaki, a samu shaidu, a samu siga, a yi abin nan. Amma ba wasu abubuwa da kuma su kasance tare da auren kawai ya ana duba ce da ka ai abin da kuma auren zai gagara, sai kuma a nan a toshe maksudu shari'a. Shari'a yana so a samu auratayya saboda jinsin ɗan adam ya ci gaba da wanzuwa, a samu zuriya ta ƙwarai. To in aka zo da wasu abubuwa kuma da za su dakatar da abin, to kuma kaga a nan an shiga hurumin abin da maqasid shari'a, abin da shi mai shari'a yake so ya tabbatar ta hanyar aure. Amma ba haka ba, to abin abu ɗaya yake. To wannan rarrabewa tsakanin mu'amala da addini shine wasu suke ƙoƙarin su gwama su. In ana maganar bid'a sai kawo maganar rayuwar yau da gobe, wanda babu bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi a cikin wasu abubuwan da yawa da ake. Yadda kake sayan bulo ka yi ginin masallaci, shi ma kake sayan bulo ya gina cocinsa. Duk abin da kai sa a masallaci zai iya sawa a cocinsa. Amma ita ibada kowa da tashi, kowa da yadda zai yi ibadarsa. To wajen wannan ibada na ake cewa to kai ba a yadda kai kaza ba za a kai. Amma abin da ya shafi rayuwa wannan ba ƙofar sa abu da take. Shi yasa Allah yake cewa uhilla lakum ma wara'a zalik wa qad fassala lakum ma harrama alaykum. Abin da yake haramun sai Allah ya bayyana sa dake dake, abin da yake halal kuma sai aka faɗe shi a dunkule. Kamar yadda muka faɗa, yuhillu lakum tayyibat. Tayyibat ba su da iyaka. Duk wani abu da ta lafiya sa lafiyar jiki halal ne, duk wani abu da zai cutar haramun ne. An baka wata ka'ida da dunkule. Saboda haka duk wani abin da za a kawo maka shi ko a tambaye ka fatawa, nemi sanin haƙiƙanin me yayi abin. Yana da daɗi, eh yana da daɗi, ana jin daɗin sa. Ko kai kadara kai baka jin daɗin sa, amma dai wasu suna jin daɗin sa. Baya cutarwa, a'a ba ya sa komai, to shikenan halal ne. Dan me zaka haramta masa? Dan kai bai maka daɗi ba. Ba wai kakka ce daɗi da aka ce daɗi kai ka ji daɗin sa ba. Za ka ji abin da baka jin daɗin sa ka haramta wa mutane. A'a, ba wai daɗin ka ake nufa ba, mutane suna ɗaya musu. Annabi an ci damo a kan abin da ɗinsa, amma bai hana, ya ce aka yi masa tayi, ya ce a'a ba zai ci ba. Ya bari ya tambaye shi a haramun huwa, haramun ne? Annabi ya ce a'a ba haram ba ne, na samu dai al'adar mutane na ba sa ci, ne na jini ma ba na so ci. To irin wannan zaka samu wani yana nan shi baya cin ɗan akuya. To kaga dan shi baya cin ɗan akuya ba zai haramta wa cin mutane cin ɗan akuya ba. A lokaci yayi, za mu tsaya ana abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.